Ta fita? Kana yi? Malam, wannan bayan da za a kasa da shi. A yanzu sai dai kawai saman nan ya. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu ne tare da sauraron mu kai tsaye daga masallacin Ganuwa kusa da gidan Alhaji Bulama a nan garin Jushi a ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu da nake magana 14 ne ga watan Muharram shekara ta 1436, daidai da 7 ga watan 11, ma'ana watan Oktoba shekara ta 2014. Nuwamba shekara ta 2014, 7 ga watan Nuwamba shekara ta 2014. Ni ko mai magana sunana Abu Abdulrahman Muhammad Bashir Bello a Salafi Zaria. Ɗan uwa musulmi, wannan kaset ɗin da kuke saurare da muryar da kuke kallo wa'azi ne wanda aka shirya shi na kwana 2 a ƙarƙashin makarantar Darul Hadisi Salafiya, Dushin Zaria, ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, wanda muka shirya wa'azin nan na kwana 3. Sai muka ga buƙatuwar wa'azin a dawo da shi kwana 2. Muka dawo da shi kwana 2. Yau zani idan Allah ya kai mu gobe za mu ainihin ƙara yin wani kasa ɗin musamman insha Allah ta'ala. Kuma muna fatar wa'azin yau za mu gina shi ne akan ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma maganganu da fatoyi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda suke yin magana dangane da tauhidi. Shi yasa muka sa matakin wa'azin tauhidi addinin annabawan Allah. Wannan shine taken wa'azi. Wannan shine matashiya. Dangane da wa'azin kuma yau za a yi, yau zai zama kamar shimfiɗa ne da gabatarwa akan wa'azin da za a yi ainihin jiya. Gobe, wa'azin da za a yi gobe asali mun sa mai aƙidodin shi'a ne asali. To amma sai muka dawo muka canza sunan ya zama shi'a da ainihin shi'anci. Wannan shine insha Allah ta'ala. Don haka da farko za mu fara jin me tauhidi. Idan aka ce tauhidi me ake nufi? Sannan idan malamai suka ce tauhidi me suke nufi? Sannan kuma za mu tattauna game da wani irin tauhidi ne annabawan Allah suka zo don su ainihin tabbatar da shi. Sannan ya karkasu kashi nawa? Tun daga kan annabi Adam Daga kan annabi ainihin Hudu, Annabi Salih, Annabi Shu'aib da sauran annabawan Allah gaba ɗaya. Sannan a ƙarshe za mu zo mu kawo ayoyi waɗanda suke yin nuni akan inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana furta, yana bayanin tauhidi, yana ainihin kafa tauhidi a cikin zukatan sahabban shi. Sannan kuma za mu tattauna game da suwaye aka samu suka kauce dangane da ainihin tauhidin da annabawan Allah suka zo ainihin don su tabbatar da shi. Wannan shine insha Allah ta'ala. A dangane da tauhidi, kalmar tauhidi, idan malamai suka ce tauhidi, abin da suke nufi shine a kaɗaita Allah dangane da abubuwa guda uku. A kaɗaita Allah wajen halittun shi, abubuwan da Allah ya halitta, ma'ana sama, ƙasa, dabbobi, mutane da duk wani abu da Allah ya halitta, a kaɗaita shi dangane da wayannan abubuwa. Wannan shine ake kira da ainihin tauhidul rububiyya ko kuma tauhidul rabb. Abu na biyu, dangane da bauta, idan za a bauta wa Allah, a bauta mai shi kaɗai, kada a haɗa shi da wasu a wurin bauta. Irin wannan nau'in tauhidin shi ake kira tauhidul ibada ko kuma tauhidul uluhiyya. Abu na uku, dangane da ainihin sunayen Allah. Allah yana da wayansu sunaye kyawawa, Allah yana da wayansu siffofi madaukaka. Wa'innan sunayen a kaɗaita Allah shi kaɗai za a kira shi da su, kamar yadda waɗannan siffofin shi kaɗai za a siffanta da shi da su, ba za a siffanta wayansu da ainihin wa'innan siffofin ba. Zan karanto mana daga littafin al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, wanda yake babban malami ne kuma ƙwararren malami ne ɓangaren ainihin aqida da tauhidi. A ƙarƙashin sharhin da ya ma al-aqidatu tahawiyya, akan shi ne zan ainihin gina wannan ƴan kwale-kwale wa'azin da na ainihin shirya. Da farko mu sani da cewa Annabi Nuh da ya zo yana wa mutanen shi wa'azi, yana kiransu zuwa ga tauhidi, yana kiransu zuwa su bauta wa Allah, cewa yake yi: u'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi. Sai Annabi Nuhu ya ce wa mutanen shi, ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku da wani abin bautawa koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Annabi Nuhu da ya zo ya samu mutanen shi suna bautan ainihin su ainihin Ya'uqa da su Nasra da sauransu, waɗannan sunayen mutane na gargarin wanda suka mutu, aka mai da sunayen su gumaka, aka dawo ana bauta musu a zamanin Annabi Nuhu. To da ya zo ya same su shine sai yake musu ainihin da'awa, yana kiran su zuwa su zo su bauta Allah shi kadai, kuma kada su haɗa Allah a wajen bauta. Wannan shine tauhidin da ainihin Annabi Nuhu yake kiran mutane zuwa gare shi, ma'ana tauhidul ibada ko kuma tauhidul uluhiyya, kaɗai ta Allah subhanahu wataala dangane da bauta. Annabi Hud alaihi salam da ya zo shi ma cewa yake ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ku bauta Allah shi kadai, ba ku da wani abun bautawa koma bayan Allah subhanahu wataala. Annabi Salih da ya zo shi ma cewa yake ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ku bauta Allah shi kadai, ba ku da wani abun bauta koma bayan shi. Haka Annabi Shu'aib shi ma haka ya ce ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Ma'ana dukkanin annabawan Allah ne suke kira zuwa gare shi? Suna kira zuwa ga tauhidi ne, suna kira zuwa a kaɗaita Allah wurin bauta, a kaɗaita Allah wajen in za a bauta mai shi kaɗai za a bauta, kada a bauta wa wani koma bayan shi. Shi ko Allah subhanahu wataala a cikin suratul Nahl cewa yake yi: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aika a kowane al'umma, an aika mata ainihin da manzo, cewa ne cewa su bauta Allah kuma su nisanci bautar tagut. Al-Imam Ibn Mas'ud, wanda yake babban malami ne na ilimin tafsiri da ainihin ilimin Alqur'ani a cikin sahabbai, da ya ɗauko kalmar tagut ya ci fassara ta akan duk abin da ake bautawa koma bayan Allah, kullu ma yu'badu siwa Allah huwa taghut. Duk abin da ake bautawa koma bayan Allah shi ake kira da tagut. Mun fahimta da kyau jama'a? To shine Allah subhanahu wataala yake so a cikin suratul Nahl, kowace al'umma aka aika mata manzo, manzon yana kiranta ne su bar bautan gumaka, Su bar bautan duk abin da suke bauta, su dawo su bauta Allah shi kaɗai. Haka a cikin suratul anbiya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba wani manzo wanda Allah ya taɓa aikowa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama face an yi ma wannan manzon wahayi cewa ba wani abu da ba za a bauta sai Allah shi kaɗai. Ma'ana wa'annan ayoyin da muka karanto jama'a, a jimillance, a dunkule, saƙon da suke isarwa shine idan za a yi bauta, a bauta Allah shi kaɗai, kada a mai biya, kada a ainihin mai shirka, kada a ainihin haɗa shi da wani a wurin bauta, shi kaɗai za a bautawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa yake umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane, in kashe mutane har sai sun shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Anan ne kai zan ƙyale su. Amma matuƙar ba su shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah ba, suna bauta ma ainihin gumakan su irin su Hubal da ainihin Lata da Uzza da sauran to lalle manzo Allah an umurce shi ainihin ya yaƙe su. Ma'ana shi kai shi manzo Allah an umurce shi ne ya tabbatar da tauhidi. Idan aka samu mutane sun tabbatar da tauhidi sai a ƙyale su. Idan kuma mutane suka sa wa tauhidi an yi sai a yaƙe su. To da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya fara da'awa a ƙasar ainihin Makka, ayoyin da aka saukar mai na suratul Muddassir da Allah ya ce ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. A ƙarshe sai Allah ya ce wa rujza fahjur, gumaka kuma a kaurace musu, a kaurace ma gumaka. Me yasa ba a kaurace ma gumaka? Saboda bautan gumaka shirka ne, shi kuma manzon Allah ya aiko shi ne ya tabbatar da ainihin tauhidi. Mun fahimta da kyau jama'a? To abin da muke son wannan shine tauhidi dangane da ainihin tauhidul ubudiyya ko kuma tauhidul uluhiyya. Abu na biyu shine tauhidul asma'i wa sifat, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala dangane da sunayen shi ainihin tsarkaka da kuma sifofin shi waɗanda suke ainihin maɗaukaka. Wannan tauhidin babu shakka an samu mutane masu ɗimbin yawa wanda suka inkare shi, suka yi musun shi daga cikin ainihin yan bidiyoyi wanda ba su yarda da cewa Allah yana da ainihin siffofi ba, ba su yarda da cewa Allah subhanahu wataala ya daidaito akan al'arshi ba, ba su yarda da cewa Allah yana da siffofi na ainihin sauka dukkanin ƙarshen dare ba. Wa'annan sun kasu kashi-kashi. Daga ciki akwai ainihin al-mu'tazila, mu'tazilawa wanda aka fi sanin su da ainihin ƴan kalakatu a Najeriya, wanda suke aiki da Alƙur'ani kaɗai, ba ruwansu da ainihin sunna. Daga cikin su akwai ainihin al-asha'ira, ash'ariyawa. Su waye ash'ariyawa? Su ne wanda suka ainihin yadda da wa'insu siffofi ƙwaya bakwai kaɗai, amma duk siffofin da wayannan ba ƙwaya bakwai ba ne ba su yadda da su ba. Sun yadda da al-kalam, sun yadda da al-hayat, sun yadda da al-qudratu, sun yadda da al-irada, sun yadda da al-ilmu, as-sam'u, duk sun yadda da wayannan siffofin. Amma siffofin da waɗanda ba wannan ba, ba su ainihin yadda da su ba. Mun fahimta da kyau zama? Malaman Ahlus sunna gaba ɗaya wajen abin da ya shafi al-asma' wa sifat suna tabbatar ma Allah da siffofin shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, suna ƙoƙarin kore ma Allah kamanceceniya da halittu. Shine abu na biyu. Da haka aya ta zo a cikin Alqur'ani, Allah yana cewa Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Allah mai rahma ya daidaitu akan al'arshi. Jamawa ba su yadda da Allah ya daidaitu akan al'arshi ba. Ash'ariyawa ba su yadda da Allah ya daidaitu akan al'arshi ba. Aka ce Allah ya daidaitu akan al'arshi, sai su ce Allah bai daidaitu akan al'arshi ba. An kace musu Allah yana sama kamar yadda Alqur'ani ya nuna, ilayhi yas'alu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'uhu. Sai su ce ainihin ba su yadda da cewa Allah yana sama ba. Idan ka ce Allah yana sama kenan yanzu ka ce baya ƙasa. Wannan shine shigoyin da suke kawo.
Idan ka ce Allah yana sama, kenan yanzu ka ce Allah baya gabas, Allah baya yamma, Allah baya kudu, Allah bai arewa. Mun fahimta da kyau, jama'a? To lallai ba su yadda da siffofin nan ba. Wa'annan daga cikin su akwai ɗan ɗariƙan Tijjaniya, daga ciki akwai ɗan ɗariƙun Ƙadiriyya. Daga cikin aƙidojinsu shine suna da aƙida ta al-ittihad. Al-ittihad cewa komai Allah ne. Wannan aƙida an same ta ne daga wani mai suna ainihin wato Ibnu Arabi, ba Ibnu al-Arabi ba, Ibnu Arabi, wanda yake da littafi ya sami Futuhatul Makkiyya, Fusul Hikam, duk littafan shi ne. Shine a waƙa yake cewa: al-abdu rabbun war rabbu abdun, in qulta abdun man al-mukallaf, wa in qulta rabbun alla yukallaf. Wannan aqidar su ce ta ne ittihadiyya. Shi yasa a kwanakin baya wa'in suka dingi fitowa, ana yin wa'in su waƙe, ana cin mutuncin Allah, ana yin shirka a cikin wayannan waƙen. Ma'ana aƙidoji ne wanda aka koye su na biɗa ake zaƙulo su, su kuma jahilai sai su dinga ainihin karanta su a waƙe, sai abu yake ainihin bayyana. Saboda ne? Saboda wayannan aƙidojin su ne. Daga cikin aƙidojin su akwai ululiyya. Ina ma'anar ululiyya? Shine suna cewa istahalla fi rabb, wai Allah yana shiga cikin jikin mutum. Shikenan kawai mutum yana yin zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illa, shikenan kawai sai a ga ya faɗi, yana faɗi sai a ga ya fara shisheka. Shikenan wai Allah ya shiga jikin shi, shikenan sai a fara mai fifita. Wannan aqida ce ta hululiyya. Kiristoci ma suna da irin wa'annan aqidojin. Don haka ƴan ɗariƙun Tijjaniya da Kiristoci sun yi ainihin tarayya wajen aƙidar hululiyya, ga kuma aƙidar ittihadiyya wanda Ibn Arabi ainihin shi ya kawo wa'annan aƙidojin. To wa'annan malaman da suke bayyana wannan muguwar aƙidar, ina asalin aƙidar ta samo asali? Dan mutumin da ya zo ya shiga cikin addinin Musulunci, aka koyar da shi Alƙur'ani tsantsa, aka koyar da shi sunna tsantsan sunna, ya aka ya samu irin wa'annan tunanin da irin wa'annan aƙidoji wanda sun saba ma zahirin Alƙur'ani da ainihin nasoshin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine asalin aƙidojin an same su ne daga wa'ansu mutane Yahudawa. Wani ilimi ne na Yahudanci wanda ake kiran shi ilmul kalam. Ilmul kalam, daga nan ne aka samu wannan aƙidar ta ainihin hululiyya da wannan aƙidar ta ainihin ittihadiyya. Shi yasa al-Imam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin littafin shi mai suna ainihin Al-Furqan baina awliya'i Rahman wa awliya'i Shaytan ya kawo babi da ya kulla yana bayani game da aqidar ittihadiyya, kuma ya bayanin asalin inda suka je suka ciro wannan ka'idar har ya kai su ga fahimtar cewa ai cewa komai Allah ne. Ko sheka in ana yin maulidi za a ji kai ma Allah, shi ma Allah, ita ma Allah, su ma Allah, ku ma Allah, mu ma Allah. Wannan duk aƙidojin su ne suke ainihin bayyanarwa. To manufar yin wannan wa'azin, jama'a, shine a wayar ma da mutane kai san wa'annan aƙidojin. Abu na farko kenan. Dan wani mawaƙi yana cewa: alimtu sharra la li sharri walakin li tawaqqihi, wa man lam ya'lam ash-sharra min al-khair yaqa fihi. Yake cewa na san sharri ne ba dan in aikata sharri ba, sai dan in samu katanguwa, in samu kare kaina daga ainihin sharri. Wa man lam ya'lam ash-sharra min al-khair, wanda bai san me ya sharri ba me ya alheri, da fafi sai ya fada a cikin shi. Mun fahimta da kyau, jama'a? Wa'inna aƙidojin aƙidoji ne wanda sun samu asali ne daga Yahudawa. Kuma wa'innan su ne mutanen da ake kira ulama'ul kalam ko ainihin ulama'ul falasifa. Ibn Taymiyyah a cikin Fatwal Hamawiyya a kan ƙarshe yana kiransu al-mutafalsifa. Abin da suke cewa shine idan aya ta Alqur'ani ta zo ta ce Allah ya daidaito akan al'arshi, idan kai amfani da hankalinka sai ka gano Hankalinka ya gwada ma cewa lallai babu yadda za a ce Allah bai yi akan al'arshi, sai ka ce to baka yadda ba, sai ka tura wannan ainihin ayar. Suna cewa al'aqlu muqaddamun 'ala an-naql, ana gabatar da hankali ne akan abin da aka ciraito daga Alqur'ani ko kuma daga ainihin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan su ne asali, saboda hatta Jamu dan Safwan da ya zo ya yada aqida cewa Alqur'ani halittan Allah ne a zamanin su Ahmad ibn Hanbal, aka yi ta kama malamai, ana azabtar da su, ana dukan su, ana kama su, ana sa su a cikin kurkuku. Hatta shi Ahmad ibn Hanbal da sauran ainihin malaman da suka sha wahala a wannan zamanin, Jamu dan Safwan da ya kawo wannan aqidar ya samo ta ne daga Ja'd dan Dirham. Ja'd dan Dirham shi kuma ya samo ta ne daga ainihin Talut, wanda yake shi ma ba Yahude ne. Shi kuma Talut ya samo wannan aqidar ne daga ainihin wato Labid ibn al-A'sam al-Yahudi, wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta da kyau? To wa'annan aqidodin da kuke jin a ce wannan aqida ne na 'yan biɗa, wannan aqida ne na 'yan Shi'a, wannan aqida ne na 'yan Boko Haram, Khawarij, wannan aqida ne na kaza, duk wa'annan aqidojin gaba ɗaya suna samo asali ne daga wannan tushen na ainihin ilimin kalam da ainihin ilimin falsafa. Shi kuma ilimin ya gini ne akan komi za ka yi ka gabatar da hankali akan ainihin Alkur'ani, gabatar da hankali akan ainihin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya kara mishi yadda, da aka ci Farisa da yaki, sai aka je aka samu wani katon ɗaki an cika shi da littattafan ilmin kalam, an zuba su an cika shi. Sai aka ɗauko wannan littattafan, sai aka ce ma aka rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyidina Umar cewa ga littattafai mun samu, amma suna yin bayani ne game da ilmul kalam. Sayyidina Umar ya ce idan wannan littattafan alheri ne, to abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ban mana ya fi zama alheri, za ka ba mu da buƙatar su. In kuma sharri ne, mu kare kanmu daga ainihin wannan sharri. Aka ɗibe su, aka je aka zuba a cikin teku, suka narke. Daga baya sai zama Yahudawa da waɗanda suke ba musulunci suke ciki ba suna amfani da wannan ilimin, suna ainihin ɓatar da yawancin daga cikin ainihin Ahlus sunna da kuma yawanci daga cikin ainihin musulmi. Wannan shine matashiya dangane da wayannan aƙidojin. Wannan aƙidojin suna da ainihin furo reshe. Aƙida ta ainihin ittihadiyya da aƙida ta hululiyya tana da reshe. Daga cikin falsafa shi Fir'auna ma yana da cikakken imani. Daga cikin falsafa shine wanda ya zo ya aza gunki a gaban shi yana bauta a gunki, shi ma wannan bautar Allah yake yi, saboda ai gunkin ma Allah ne, tunda an ce komai Allah ne, an ce komai Allah ne, to gunkin ma Allah ne, shi ma yana da ainihin cikakken imani. Kuma babu bambanci tsakanin auren wanda Allah ya haramta da ainihin wanda Allah ya halarta. Ina fatan mun gane zama da kyau. To ya za a yi musulmi su san wa'annan abubuwan? Abu na farko kenan. Abu na biyu, yaya za a yi wajen rugurguza irin wannan tunanin wanda yawanci da shi ne ake bi wajen fatar da mutane? Littattafan fiqh na Malikiya na waƙe irin su Ibnu Ashir, irin su ainihin Misbahu Salik, a farko farkon mukaddimar nan tauhidi yana cike da guba na ainihin akidojin ashariyanci, yana cike da guba akidojin ashariyanci. Ba akida Ahlus sunna ba ne, ba akida ba ne ta Ahlus sunna. Da haka malaman Ahlus sunna an suka zo karantar da wannan littattafan, ba sa karantar da aqida, sai su aje aqida a gefe, sai su karantar da zallar fiqhun na Malikiya. Saboda ne? Saboda za a ce ma wa kullu nafsin awhamat tashbihi awwiluhu wa rumi tanziha. Shine duk wani aya ko hadisi da ka karanta sai ya nuna ma wannan fa an kamanta Allah da halittu, to wannan ayar sai kai tawilin ko kuma ainihin ka kore shi, amma wai kai a cikin zuciyarka kana nufin kana tsarkake Allah. Ku karanta Misbahu Salih. Ba da buƙatar wa'annan aqidojin gaba ɗaya, ana buƙatar littattafai ne irin su Kitabut Tauhid na Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ana buƙatar littattafai ne irin su Kitabut Tauhid na Imam Ibn Manda, ana buƙatar littattafai ne irin su Kitabut Tauhid na Imam Ibn Khuzaima, Ana buƙatar littattafai irin al-aqidatul wasitiyya na Ibn Taymiyyah, al-aqidatul tahawiyya na ainihin al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi. Irin wa'annan littattafai da wa'annan aqidoji ake buƙata a karantar da musulmi, irin su shari'a ta azuri, irin su sharh usul i'tiqad Ahlus sunna wal jama'a na Lalaka'i, irin kitabul iman na Imam al-Khallal, irin kitabul iman na Imam al-Asram, da kitabul iman na Imam Ibn Manda. Wa'annan su ne aqidoji na Ahlus sunna, kuma su ne ake buƙata. Amma wa'annan littattafan ba da buƙatar su. Ina fatan mun gane jama'a. Dan haka wannan tunanin abin da ake so kowane Ahlus sunna, na farko ka san aqida Ahlus sunna, abu na farko kenan. Abu na biyu, duk wani aya da ka karanta aka ce ma wannan aya tana karantar da siffofin Allah. Misali, Allah ya bayyana Qur'ani yana da siffa ta ido, tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Mun fahimta? Jirgin ruwan Annabi Nuhu Allah ce yana gudana ne akan idan mu, walitusna ala aini. Wannan aya ce ta Alqur'ani. Kenan wannan me yake tabbatarwa? Yana tabbatar da Allah yana da siffa ta ido. Ayoyi sun zo suna tabbatar da Allah yana da siffa ta fuska. Kullu shay'in halikun illa wajha wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ayoyi sun zo suna tabbatar da Allah yana da siffa ta kauri. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ayoyi sun zo sun tabbatar da siffofin Allah iri-iri a cikin Alqur'ani da kuma a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ake son kai Ahlus sunna ka kudirce? Na farko, ka tabbatar da wannan siffofin. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kada tunanin ka ya baka cewa ana nufin fuska irin fuskan wani halitta. An ce Allah yana da fuska, yana da siffa ta fuska, to ba irin fuska irin na halittu ba, ba irin fuska namu ba, ba kuma irin fuska na kowane halitta a duniya ba. Mun fahimta da kyau jama'a? Shi yasa Ibn Khuzaimah a cikin Kitabut Tauhid ya sa guduma na kwankwasan yan bid'a da suka zo suna saka wayannan shigoyin da wayannan abubuwan, sai ya buga misali, sai yake cewa a yanzu idan aka samu wani daga cikin masallacin nan, sai a kalle shi sai a ce, malam wane, kana da fuska, eh, amma fuska ta irin fuska ce ta ainihin jaki. Ya zai ji? Zai ji an zage, zai ji an muzanta shi. Mun fahimta da kyau? To kenan halitta ma da halitta kenan. Kai da kake halitta mutum, ba ka son a siffanta ka da halitta jaki ko halitta kare, kuma duka ana cewa siffa, duka ana cewa fuska. Za a ce jaki yana da ido, za a ce kana da ido. Za a ce kare yana da ido, za a ce kana da ido, amma ba za ka so a ce idon ka irin na kare ba ne, ba za ka so a ce idon ka irin na jaki ba ne. Ina fatan mun fahimta jama'a. To kenan Allah subhanahu wataala shi ya fi cancanta mu tsarkake shi game da kamanceceniya da halittu. Da haka a cikin Alƙur'ani Allah ya ce yana da siffa ta fuska. Ayoyi sun zo, wa yabqa wajhu rabbika bil jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Abin da ake so a matsayinka na Ahlus sunna, kai imani da Allah yana da siffa ta fuska. Sannan kada ka ce za ka yi tawili, ka ce ai ba fuska ake nufi ba. In aka ce to me ake nufi? Ka ce ana nufin zatin Allah ake nufi, ba fuska ake nufi ba. Kaga wannan ya zama kana da aqida ta jahamanci. Mu'tazila kuma sai su ce ai da aka ce Allah kullu shay'in halikun illa wajhahu wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ba ana nufin Allah yana da fuska ba ne. Sai su ce to su ba su ma yadda gaba ɗaya Allah yana da ainihin siffa ba ko ƙwaya ɗaya. Na haka Mu'tazila ba su yadda akwai aljanu ba, Mu'tazila ba su yadda Allah yana sakowa ƙarshen dare ba, ba su yadda Allah yana da siffa ta ido ba, ba su yadda Allah yana da siffa ta fuska ba, ba su yadda Allah yana da siffa ta ƙauri ba, ba su yadda Allah yana da siffa ta hannu ba. Ahli sunna kuma gaba ɗaya sun yarda da wa'innan siffofin, kuma wa'innan su ne aƙidu na ahli sunna. Duk wanda bai da wannan aƙidar to bai da aƙida ta ahli sunna, yana da aƙida ne ta ƴan bid'a. Mun fahimta da kyau jama'a? Wannan shine. To wa'innan aƙidojin jama'a, Babu yanda ra'ayin mutum ya iya sanin su kuma ya iya kutuwa daga ainihin faɗa masharrorin abubuwan da ake kawowa sai idan mutum ya karanci tauhidi. Shi yasa farko abin da zai fara karanta shigar da kai musulunci shine tauhidi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, babu wani abun bauta illallah sai dai Allah. Allah ne kada abun bauta, amma duk wani abu da ake bautawa da gaskiya to ba abun bauta ba ne. Shi ne aka samu Ibn Arabi da ya ɗauko wannan kalmatu shahada ɗin, sai ya ainihin mata wani fassara, dan suna cewa yawancin Ahlus sunna da suke fassara ayoyi a bisa zahirin, ɗan bid'a suna cewa suna amfani da zahiri, ba su da ilimin baɗini. Shi yasa sai suke to akwai ilimin zahiri, akwai ilimin baɗini. Shi yasa suke cewa akwai abubuwan da ake kira gharaibul lugha, akwai abubuwan da ake kira majaza. In ka ce wannan ayan tana karantar da kaza ne game da ilimin tauhidi, su ce wannan majazi ne kawai, ba hakika ba ne. Allah ya ji kan al-Imam Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin shi mai suna As-Sawa'iq al-Mursala ala al-Jahmiyya wal Mu'attila, sai da ya kwatsa kwatsa da ainihin majazi, ya ce daga cikin ɗagutu wanda ake bautawa musamman ulama'ul kalam shine ainihin majazi. Sai sa da kace kaza sai a ce ai majazi ne ba hakika ba ne. Sai a ce yanzu kai ka fassara da ilimin zahiri. Ne ilimin zahiri shine ayat ta ce Allah ya daidaita akan al'arshi, shine zahirin ayat. Sai ce to abin da ka fassara ke, amma a batini fa, a batini ba haka ba ne. Mun fahimta da kyau jama'a, a batini sai su ce ba haka ba ne. Wayannan yana ɗaya daga cikin dubarbarin da suke bi wajen batar da mutane. Sannan duk wani wanda zai kawo ma wata aƙida ko wani tauhidi a cikin addinin musulunci, ka tabbatar ya kawo ma aya alqur'ani ne ko hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yadda wani ya kawo ma wata aƙida ko wani ainihin ilimi na tauhidi ko wani abu ya buga ma misali, sai a kawo ma abu, sai a ce ma me kake ganin misalin kaza da kaza, shikenan sai a kama hankalinka da misali, sai a kawo ma shi ta ainihin ɓangaren philosophy, ta ɓangaren tunani kawai, sai a kauda hankalinka, sai a batar da tunaninka, ba aya ba hadisi. Shi yasa Ahlus sunna suna ɗauko aƙidojin su ne daga aya alqur'ani da hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda kuma duk wa'in ɗan bid'a suna tsayawa ne shik, sai su karanta me littattafan su ce ai littattafan su an ce akwai aqidar ittihadiyya, akwai aqidar uluhiyya, akwai aqidar taslif, shine kiristoci da ke cewa akwai Allah, akwai kaza, akwai ruhi mai tsarki, akwai dan Allah, akwai kaza. To wajen kare wannan aqidar sai su shiga cikin alqur'ani, sai su shiga cikin hadisai, sai su yi ƙoƙarin duk yanda za su sai sun samu wata aya da aka lankwasa ta dole ta bi bayan wannan ainihin aqidar ta su. Ahlus sunna ba haka suke yi ba. Alqur'ani shine aqidar mu, shine tauhidin. Sunna ta manzo Allah ita ce aqida, ita ce tauhidin. Da haka idan aka ce ina ne za mu ciro aqidojin mu na Ahlus sunna, sai mu ce alqur'ani. Kamar me? Sai mu kawo ayoyi wanda suke tabbatar da ainihin sifat, sai mu kawo ayoyi wanda suke tabbatar da ainihin sunayen Allah madaukakin sarki. Ina fatan mun gane jama'a da kyau. Wannan shine dangane da ainihin tauhidul asma'i was sifat. Wannan shine dan tsokaci ko share fage da muku game da ainihin tauhidul asma'i was sifat. Bayan al asma'i was sifat sai abin da ainihin malamai suke kira ainihin al-qadar, al-qada'u wal qadar, kaddara. Allah ya kaddara cewa za mu yi wa'azin nan a yanzu, kai nan muna yi. Allah ya kaddara cewa za a kashe shugaba wane da wane da wane, gashi an kashe su kuma kowa ya gani, kowa ya shaida. Wannan shine kaddarawa. Har wa yau dai Ibnu Qayyim bai gushe ba, alƙalamin shi bai gushe ba, sai da ya rubuta littafi ya sa mai Shifa'ul Alim fi masail al-qada'i wal qadari wal hikmati wat ta'lil. Ma'ana warkar da mai illa, duk wanda yake da rashin lafiya to ya zo ga littafin da zai warkar da shi game da matsalolin kaddara.
Da ainihin abubuwan da Allah ya hukunta, da abubuwa na ilmomin da suka shafi sirrorin abubuwan da Allah ya kaddara su faru a duniya. Da farko abin da ake son kai imani da shi kuma ka san shi shine duk wani abu da yake faruwa a duniyar nan Allah ya kaddara zai faru. Shi yasa kafin Allah ya halicci duniya da shekara 50,000, hadisi ne yazo kamar haka, Allah subhanahu wataala sai da ya kaddara duk abin da zai faru a duniya, sannan sai Allah ya halicci duniya. Bayan haka kuma idan mutum ya zo cikin mahaifiyar shi, Allah yana kaddara duk abubuwan da za su faru da shi. Hadisi sun zo a cikin Arba'un Nawawi na Imam Nawawi, mala'ika zai umarci mutum ya ainihin rubuta cewa shi ne arziki ne ko mara arziki ne, taɓaɓɓe ne ainihin ko ba taɓaɓɓe ba ne, duk zai rubuta wayannan abubuwan. Allah zai kaddara mai wayannan abubuwa. Daren Lailatul Qadri ana kiranta Lailatul Qadri ne saboda a daren ne ake kaddara duk abubuwan da za su faru ainihin a shekara. Sai sa ake kiranta daren Lailatul Qadri. Ka karanta Shifa'ul Alil na Ibn Qayyim, duk zaka ji bayanai game da haka. Malamai sai sa suka ce idan musulmi suka samu imani cikakke game da kaddara, da menene kaddara, da imani game da kaddara, to komai na rayuwarka za ka dinga gudanar da shi ba tare da ainihin kai ɗarɗar ba, saboda kai imani da duk abin da kake gudanarwa kana gudanarwa ne a ƙarƙashin kaddaran da Allah ya kaddara zai faru da kai. To sai aka samu ɓangare guda biyu. Ɓangaren farko su ne ainihin alƙadariyya, ɓangare na biyu su ne ainihin aljabariyya. Mun fahimta da kyau jama'a? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdiran. Allah ya halicci komai sai ya kaddara shi kaddarawa. Ma'ana Allah ya kaddara mai yadda zai rayuwa, Allah ya kaddara mai yadda zai ci abinci, Allah ya kaddara mai yadda zai komai a cikin rayuwar shi. Babu shakka al-Imam Muslim a cikin Sahih Muslim hadisin da ya faro kawo na farko ya kawo ne dan ya rugurguza wannan fahimtar ta kaddara, inda wasu suka zo suna magana akan cewa an samu wasu mutane wanda suke musun kaddara, suna cewa ba su yarda da kaddara ba, suna cewa al'amru unufun, kafin abu ya faru Allah bai san zai faru ba, ma'ana Allah bai kaddara abin zai faru ba, sai bayan da Allah ya faru ne sai abin ya faru. Wannan shine aqidar, shine usul, shine tushe na aqidar. Amma an samu abubuwa sun fita daga ainihin wannan tushe din. Wayannan sune qadariyya. Da suka zo suka samu Abdullahi ibn Umar, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, aka ce mai ga wasu mutane suna yin musun kaddara. Abdullahi Ibn Umar ya ce a je a gaya ma wa'annan mutanen na ballanta da su, kuma manzo Allah ma ya ainihin ballanta da su. Shine sai ya ainihin kawo hadisin Jibril. Hadisin Jibril inda mala'ika Jibril ya zo yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me imani. Manzo Allah ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da kaddara, mafi alkhairin kaddara da mafi sharrin kaddara. Kenan imani da kaddara yana daga cikin jimillar imani. Imanin ka zai shiga sai kai imani da kaddara. Su kuma sun ce ba su yarda da kaddara ba. Da haka duk abin da yake faruwa Allah bai kaddara zai faru ba, sai bayan da ya faru ne Allah ya san da wannan abu. Wayannan su ne kadariya. To Ahlus sunna sun tsaya a tsaka tsaki ne. Sai kuma aka samu wasu kuma sun kullo, su kuma su ne jabariya. Jabariya su kuma abin da suke cewa, suna cewa lallai akwai kaddara, kuma lallai Allah ya kaddara duk abin da zai faru, amma duk abin da ya faru da kai to kaddara ne ta sa ya faru da kai, dan haka kai ba za a tume ka akan haka ba. An ka je gidan giya haka Allah ya kaddara, an kai zina haka Allah ya kaddara, an kai duk in kai sata duk abin da kai haka Allah ya kaddara. Suna cewa al-insanu majburun ala fi'lihi, mutum ana tilasta shi ne akan abin da ya aikata. Shine Ibn Qayyim a cikin Nuniya, al-Qasidatu Nuniya, yake kawo sai yake bayani, suna siffanta wai mutum kaman ganyen bishiya ne. A samu bishiya ga ta da tushe, tana da ganye, idan iska ta zo tana kada wannan ganyen, mun fahimta, in iska tana kada wannan ganyen, ganyen zai tafi ne inda iska ta kada shi ko inda yake so, inda iska ta kada shi. In iska ta kada nan ne ganyen shi ma sai ya nan, in ta kada nan ne shi ma sai ya nan.
To wai haka mutum shi ma duk yadda kaddara ta kada shi sai ya tafi wurin kawai. Ba ka in ka je wurin gidan giya to kaddara ne ta kada ka kasa fita. An ka dawo masallaci kana yin tasbih, kana yin karatun Qur'ani, to kaddara ne ta kaɗo ka dawo cikin masallaci. Wayannan suna ake kira aljabariya. To kun ga Ahlus sunna kuma sai suka tsaya a tsaka tsaki. Ahlus sunna suna tabbatar da kaddara saboda nasoshin hadisan da suka zo a cikin Sahih Muslim da sauran littattafan kutubu sitta akan manzon Allah ya tabbatar da cewa lallai Allah ya kaddara duk abubuwan da za su faru shekara 50,000 kafin ya halicci duniya. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Allah ya halicci komai sai ya kaddara shi kaddarawa. Wannan tana ƙara tabbatar da cewa lallai akwai kaddara. Mun fahimta da kyau jama'a? To na farko suna tabbatar da kaddara, amma na biyu sai su saba ma wa'incan jabariya din cewa mun yi imani da kaddara, amma idan mutum ya je gidan giya to ba kaddara ba ne ainihin ta kai shi. Akwai abubuwa guda biyu, akwai mashi'a, akwai ainihin irada. Akwai abubuwan da Allah yana so, akwai abubuwan da Allah yake nufin su faru. Mun fahimta da kyau jama'a? Allah ya nufi kafirci ya faru a duniya, shirka ta faru, kisan kai, komai ya faru, sai sa yake faruwa. Amma Allah baya son kisan kai, Allah baya son zalunci, Allah baya son kafirci. Sai sa sai ya saukar da manzanni, sai suka zo da ayoyi, sai suka zo da hujjoji, suna bayani game da ainihin haramcin kisan kai, hukumar da idan mutum yayi za a mai wajen kisan kai. Amma qatala mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam. Mun fahimta da kyau? To dan haka sai malaman Ahlus sunna suka ce Allah ya kaddara cewa za ka yi kaza, amma kuma Allah bai san wannan abin da za ka yi, sai sa sai aiko da manzanni, sai suke ainihin bayani game da abubuwan da Allah yake so da abubuwan da Allah bai so. Kenan jabariyawa da suke tabbatar da kaddara suke aikata sabon Allah ba su da hujja. Saboda ne? Saboda Allah ya aiko da manzanni sun yi bayani, sun yi bayanin wannan bata ne, wannan ainihin shiriya ne. Mun fahimta da kyau jama'a? Sun yi bayanin wannan bata ne, wannan shiriya ne. To babu shakka an samu maganganu masu ɗumbin yawa game da ainihin kaddara. Majusawa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke cewa sharri da ainihin duhu ba Allah ba ne ya halicce su. Suna cewa ba Allah ba ne ya halicce su. Ahli sunna kuma suna cewa Allah shi ya halicci komai, Allahu khaliqu kulli shay. Allah shi ya halicci komai, kuma Allah shi ya kaddara komai zai ainihin faru. Wayannan su ne. Da ka aqida wacce take ta ahli sunna, wacce take daidai game da ilimi na kaddara, shine Allah ya kaddara abubuwa su faru, amma kuma akwai abubuwan da Allah yake so ya shar'anta a cikin Qur'ani da Sunna. A shari'a manzanni suka zo suka yi bayyana, suka fitar da mutane daga cikin duhu na jahilci zuwa ga hasken musulunci da hasken imani. Akwai kuma abubuwan da Allah ya kaddara za su faru, kuma Allah ya nufi za su faru, amma Allah bai san su. Shi yasa sai ya bayani a cikin Alƙur'ani da cikin Sunna. Muna fata mun fahimta jama'a da kyau. To wannan shi ne dangane da ainihin mas'ala da ainihin kaddara. A game da mas'ala ta kaddara har wa yau akwai misali ƙwaya ɗaya da zan buga, wanda wannan misalin zai fitar da yawancin mutane daga cikin kokon da suke. Kowanne daga cikin ma'anan, ina fatan mun gane, yana da buƙatu da yake son yayi. Misali, yanzu idan ka ci abinci, yanda kake son ka ci abinci, kana jin daɗin abinci da ka ci mai daɗi, ba haka kake son ka kashi ba. Mun fahimta da kyau? Kowa yana son ya ci abinci, amma ka nufi ka yi kashi, shi yasa ka je bayi, amma ba ka son kashi, ba wanda yake son kashi, amma ka nufi ka ci abinci, kana son ka ci abinci. Mun fahimta? Amma ba ka son ka yi kashi. To wannan kai kenan ma ɗan adam, kai kenan ma ɗan adam. Allah akwai abubuwan da ya kaddara, kuma Allah ya nufi su faru, amma Allah bai son su faru. Dan abin da suke cewa shine, suna cewa zalunci da kafirci da shirka da yake faruwa, suna cewa Allah bai kaddara su faru ba, kuma Allah bai nufi su faru ba.
Ba haka suna faruwa ne kawai sun fi ƙarfin Allah. Sai sa malaman Ahlus sunna kuma suke cewa Allah ya kaddara su faru, kuma Allah ya nufi su faru, amma Allah bai son su faru. Mun fahimta da kyau jama'a, Allah bai son su faru. Wayannan shine dangane da ainihin kaddara da kuma waɗanda aka samu suka ainihin kauce hanya game da ilimin kaddara, da yadda malaman Ahlus sunna suka tsaya ƙasa tsaki suka bayyanar da irin wayannan ɓata wanda wayannan ƴan bid'a suke. Wannan shine tauhidi jama'a. To malam sai ya ci gaba da cewa wa hadha at-tauhid lam yadhhab ila naqidihi ta'ifatun ma'rufatun min bani adam, bal al-qulub mafturatun ala al-iqrar bihi a'zam min kawniha mafturatun ala al-iqrar bi ghayrihi min al-mawjudat. Malaman falsafa da ilimin mantiki da suka tashi suna son su tabbatar wai da ba Allah subhanahu wata'ala ba ne kadai ya halicci ainihin saman nan da kasan nan, kuma ba shi kadai ba ne ainihin a sama da kasa. Sai suka yi amfani da wata ka'ida da ake kira at-tamanu. At-tamanu, wannan ka'ida tana cewa babu yanda za a abubuwa guda biyu kishiyoyi su ainihin faru. Shine babu yanda za a ce yanzu kana magana kuma ka yi shiru, zai yi? A ce gashi kana magana kuma a ce ka yi shiru a lokaci ɗaya, zai yi? Wannan hankali ma ya tabbatar da cewa ba zai yi ba. To ayan nan da Allah ke cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da a ce akwai wani abun bauta wanda ba Allah ba a cikin sama, to da saman ta ruguje gaba ɗaya, da yanzu babu sama. Sai suka ce idan da a ce ba Allah ba ne kaɗai yake cikin sama, kuma ba Allah ba ne ya halicci saman nan da ƙasar nan, to za a samu ranar da alloli guda biyu, wani Allah ya ce a yi ruwa, wani kuma ya ce kada a yi ruwa. To ya za a yi kenan? Wani ya ce a karɓo ran wannan, wani ya ce kada a karɓo ran wannan. Sai suka ce to akwai lazimin abubuwa guda biyu. Idan ba a yi ruwan nan ba, idan ba a yi ruwan nan ba, to ya nuna cewa kenan wa'annan allolin sun gaza, tun da gashi sun ba da umarni kuma umarnin ya ƙi tabbatuwa. Mun fahimta da kyau? To tun da sun gaza, gajiyayye kuma bai zama Allah, bai cancanta ya zama Allah ba, kuma bai cancanta bauta mai ba. Ta haka suka wahalar da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu, suka yi suka yi, a ƙarshe ne suka tabbatar da cewa Allah ƙwaya ɗaya ne, kuma Allah shi ne kawai wanda ya halicci sammai da ƙasai. A inda kuma su kuma wancan da likunci jami'a suke cewa akwai aƙidoji na ittihadiyya da hululiyya da sauransu, cewa komai Allah ne, cewa Allah yana sauka cikin ainihin halittu da ire-iren wa'annan aƙidojin. Ina fatan mun gane zama da kyau. To wa'annan ayoyin da wa'annan hadisan da muke ta karantawa suna tabbatar da aƙidoji ne na malaman Ahlus sunna da kuma tauhidi na ainihin malamai na ainihin Ahlus sunna musulmi, da tauhidin da ake son kowane musulmi ya kudirce a cikin zuciyar shi. Kowane musulmi wannan tauhidi ake son ka kudirce a cikin zuciyarka. Na farko ka sami ilimi game da Allah. Lazimin ka sami ilimi game da Allah shine ka san sunayen shi da sifofin shi. Sanin sunayen shi kuma yana da ka'idoji. Karanta alqawaidul musla na Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, bayanan da ya game da ka'idojin da malamai suka sanya game da sunayen Allah. Sunayen Allah ba 99 ba ne, na daga cikin kurakuran da yawanci musulmi yau suke ne. Sunayen Allah ba 99 ba ne, sunayen Allah suna da yawa, sai dai wa'inda muka sani shine 99, amma sunayen Allah ba 99 ba ne. Dan akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda manzon Allah yake cewa aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib indak. Akwai sunan da Allah ya ban maka sani ne kawai. Akwai sunayen Allah wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da halittu wa'annan sunayen ne kawai. Da haka sunayen Allah ba 99 ba ne, sai dai sunayen da muka sani su ne 99. Wannan ka'ida ta farko kenan. Sannan ka'ida ta biyu, sunayen Allah subhanahu wataala ba a kamanta sunayen da na halitta. Ina ma'anar haka? Shine idan aka ce wannan sunan Allah ne, to kuma bai cancanta a ɗauki wannan suna a ba wani halitta ba. Misali ko sai a waye gari ana ce wani Allahu, ka yi yaro ka sa mai Allahu, ko ka sa mai Ar-Rahman ko Ar-Rahim, kaga wannan sunan Allah ne ko?
To baya halatta a ɗauki wannan sunan sai a ba wani halitta daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Dole Allah kaɗai ake kiran shi da wannan sunan, shi kaɗai. Sai sa aka samu wata Bayahudiya ta haifi yaro, sai tana kiran yaron da sunan Allah. Sai aka wayi gari wata ranar da safe ta kira yaron da wannan sunan, a gaban ta kawai yaron sai ya ƙone, sai ya kama da wuta, sai ya babbake. Haka sunayen Allah ba a kiran wani da su, Allah kaɗai ake kiran shi da su. Sannan sunayen Allah babu ainihin majal na siyasi ko kuma ainihin ijtihadi a ciki. Ba zai yi kawai ka ɗauki wani suna ka ce ai wannan sunan zai dace da Allah, dan haka sunan Allah kaza. Ma'ana ka samu wani larabci da wani suna, sai ka ɗauki wannan sunan sai ka ce ai wannan sunan zai dace da sunan Allah, dan haka daga cikin sunayen Allah akwai kaza. Saboda yanzu kai malami ne na tauhidi ko malami ne na addini ko na kaza, sai ka ɗauko wannan sunan sai ka ce za ka sa, malamai ba za su taɓa amsa ba. Dole sai sunan da ya zo ta hanyar riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai sunayen da aka samu daga cikin Alkur'ani shine za a tabbatar ma Allah da su. Wayannan kaidojin babban malami Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen a cikin Al-Qawaid Al-Musla ji ya kawo su, kuma ainihin yayi bayani. Mun fahimta da kyau? To idan ka san wannan a matsayin ka na musulmi game da sunayen Allah, ka kudurce su a cikin zuciyarka, to sai kuma ainihin siffofin Allah. Dangane da siffofin Allah kuwa, na farko ba a kamanta siffan Allah da halittu. In aka ce Allah yana da siffa, ba za ka ce irin fuskan halitta ba. In aka ce Allah yana sakowa ƙarshen dare, ba za ka ce irin yadda limamin juma'a ke sakowa daga mumbari ba. Ba za ka faɗa haka ba. Allah yana sakowa ƙarshen dare, yaya yake sakowa ba mu sani ba. Allah yana da siffa ta fuska, yaya siffan take ba mu sani ba, amma mu mun kudirce yana da wannan siffa din. Mun fahimta? Na farko kenan. Na biyu, ayoyin da suka zo suna bayani game da ainihin siffofin Allah, ka gudanar da su yadda suka zo. Ka gudanar da ayoyin ainihin da hadisan yadda suka zo. Kada ka yi tawili, ka ce ai da aka ce Allah yana da hannu ba hannu ake nufi ba, ana nufin Allah yana da ƙarfi. Da aka ce Allah yana da fuska ba fuska ake nufi ba, ana nufin Allah zatin Allah ake nufi. Da aka ce Allah yana saukowa duk ƙarshen dare, ba Allah ake nufi yake saukowa ƙarshen dare ba, ana nufin rahmar Allah take saukowa ƙarshen dare. Wayannan yana ɗaya daga cikin ainihin da'abul mubtada. Ɗan bidiyoyi suna ɗaukan wannan suna ainihin wasa da hankalin mutane. Sai ya da aka ce Allah yana saukowa ƙarshen dare, ana nufin ainihin rahama ce ta Allah take saukowa ƙarshen dare. Sannan in aka ce Allah yana saukowa ƙarshen dare, daga cikin shigoyin da suke kawowa, wani daren? Mun fahimta da kyau? Wani daren? Daren Najeriya ko daren America ko daren Saudiya ko daren wata ƙasa? Don akan iya samu a nan yanzu muna dare, a wata ƙasa kuma daga ƙasashen duniya kuma suna rana. Mun fahimta da kyau? To wani daren? Akan samu ƙasashe guda biyu, wannan ƙasan suna dare, wannan ƙasan suna dare. To wani daren Allah zai sauka? Suna kawo wayannan tambayoyi. To tun farko amsan da za mu ba su a nan shine, amsan da za mu ba su a nan shine, idan yanzu aka ce mu da muke zaune a nan masallacin, gashi muna zaune a nan masallacin, zai yi kuma a ce muna masallacin nema? Ba zai yi ba. Zai yi a ce muna masallacin lauya ko masallacin custom ko muna wani masallaci daga masallatan garin nan? Ba zai yi ba. Me yasa? Saboda mu halittu ne. Shi kuma Allah fa, shi Allah mahalicci ne. Kenan tun farko matsalar da suka samu shine sun yi kiyasi tsakanin mahalicci da halittu. Shi yasa halitta ne wanda Allah ya halitta, mutane ko ɗan adam ko da dabba, in yana nan wurin to baya can wurin, in yana masallacin nan to baya wancan masallacin, halitta kenan. Amma Allah da yake mahalicci ya fi ƙarfin wannan. Mun fahimta da kyau? Ibnu Taymiyyah ya rubuta littafi ya musu raddi, ya sa mai Sharhu Hadithun Nuzul, Sharhu Hadithun Nuzul. Sannan duk shigoyin da suke kawowa ya biya dandake shigoyin, ya rukukushe su. Wannan kenan. Gudanar da ayoyin yadda suka zo, rashin cewa yaya siffofin suke, don sun yi ƙoƙarin su gano wai yaya siffofin suke. Wannan shine abu na biyu.
Abu na uku shine miƙa wuya kawai. In aka ce hadisi ya zo ya bayyana cewa ranar alkiyama za a sha ruwan ainihin tafki. Manzo Allah yana da wani tafki da ake kiran shi haudun nabi. Haudun nabi tafki ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za a zo a aje shi a farfajiyar kiyama. Al'ummar manzo Allah su zo su sha. Farin wannan tafkin ya fi ainihin farin wata da muke gani a sama. Sannan adadin kofunan da za a kawo a zuba a cikin tafkin su ne adadin taurarin da suke cikin sama. Sannan tazaran tafkin nan daga ainihin Madina ne zuwa ga ainihin Baitul Maqdis shine tazaran wannan haudun nabi din wanda ya zo a cikin a Sahih Muslim daga sahabi Abi Hurairah. Kun ga wannan abubuwa ne wanda ya shafi imani da gaibu dan ba mu gani ba, amma mu Ahlus sunna mun yi imani kuma an yi mun kudu a cikin zuciyar. To har wa yau game da abin da ya shafi ainihin sifat, suna kawo shigohi iri-iri, suna cewa manzo Allah ba mutum ba ne. An ka ce manzo Allah, ya za ka ce manzo Allah mutum ne? Manzo Allah ba mutum ba ne irin mutane. Mun fahimta da kyau? Ba mutum ba ne irin mutane, suna kawo wannan shubhat. To duk wanda ya ce manzo Allah ba mutum ba ne irin mutane, sai ka ce mai ai kai ma ba mutum ba ne irin mutane. Mun fahimta da kyau? Manzo Allah shi da kanshi yana tabbatar da cewa shi bawan Allah ne. Shi an yi tafiya da Nana Aisha, dan kunnanta ya faɗi, raƙumi ya hau kan dan kunnan ya zauna. Ana ta neman dan kunnan ba a gani ba. Sai da raƙumin ya miƙe sannan aka ga dan kunnan. Da a ce manzo Allah ya san gaibu yanda suke cewa manzo Allah ya san gaibu ne, da manzo Allah kawai zai ce ne a daga raƙumin, dan kunnan yana cikin raƙumin. Amma da yake manzon Allah ne, mutum ne irin mutane, sai dai yana da fifikon annabta, yana da fifikon shi manzon Allah ne, cikamakon annabawa ne. Sai da aka daga wannan raƙumin sannan aka ga wannan dan kunnan, sai aka ɗauki wannan dan kunnan. Labid ibn al-A'sam al-Yahudi ya ma manzon Allah sihiri, kuma wannan sihirin ya yi kawo manzon Allah. Saboda mene? Saboda mutum ne irin mutane. Mun fahimta da kyau? To dangane da sifat jama'a, wai me yasa malaman Ahlus sunna suke tada jijiyar wuya, ake damuwa, ake nanatawa wai dole sai musulmi sun tabbatar ma Allah da sifofin shi? Duk wani dan bid'a da yake kore ma Allah sifa ko yake cewa Allah bai da sifa, muna da tambaya ƙwaya ɗaya da za mu mishi, shine duk wani siffa da Allah ya siffanta kanshi a cikin Alƙur'ani, Allah kuma fa ya siffanta halitta da irin wannan siffar. Misali, Allah subhanahu wataala ya siffanta kanshi da mene? Da fuska. Sannan kuma a cikin suratu Yusuf Allah yake cewa yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ɗan wa Annabi Yusuf da suke cewa su kashe ainihin Annabi Yusuf, in suka kashe Annabi Yusuf zai zama fuskar babansu shi kaɗai ko su kaɗai zai dinga gani kuma su kaɗai zai dinga so. Kenan ga kaga yanzu Allah ya siffanta baban Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, da fuska, sannan kuma ainihin ga ta a can Allah kuma ya ce yana da fuska. Sannan Allah ya ce laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir, babu wani abu irin Allah. Sannan kuma Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Na farko babu wani abu irin shi, sannan kuma Allah ya ce yana ji yana gani. Mun fahimta da kyau? Mu halittu muna ji ko ba ma ji? Muna ji. Muna gani ko ba ma gani? Muna gani. To ya aka Allah ya kore ma kanshi kamanceceniya da halittu a aya ɗaya, sannan kuma ya tabbatar ma kanshi da siffar ji da gani? Saboda Allah ya ainihin nusar da musulmi da muminai akan cewa irin jin shi ba irin jin halittu ba ne, irin ganin shi ba irin ganin halittu ba ne. Mun fahimta da kyau? Wa'inda suke cewa an kamanta Allah da halittu, ai an ce Allah yana da siffa, yana da fuska, an kamanta Allah da halittu. To yaya za su kuma da ayar da ainihin take bayani akan alwala a cikin suratul Ma'ida? Fagsilu wujuhakum, wanke fuskokinku. Kenan Allah ya siffanta halittu da suna da fuskoki, sannan kuma a can ya siffanta kanshi da fuska. Wannan yana ƙara tabbatar mana irin fuska Allah ba shi ba ne irin na halittu, irin idan Allah ba shi ba ne irin na halittu, irin ƙaunar Allah ba shi ba ne irin na halittu, irin jin Allah da ganin Allah ba shi ba ne irin na halittu. Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, Kada ku dinga buga wa Allah misali, ku ce Allah ya kama da halitta kaza, Allah ya kama da kaza, Allah ya kama da kaza, Allah ya kama da kaza. Kada ku yi haka. Malaman Ahlus sunna suna yin ƙoƙari ne wajen tabbatar da waɗannan sifofin jama'a saboda abu ƙwaya ɗaya. Shine waɗannan ƴan bid'a da suke cewa Allah bai da siffa, da waɗanda suke yin tawilin siffofin Allah su karkatar da ma'anarsu. Idan aka tabbatar da cewa Allah bai da siffa, to lazima haka shine babu Allah. Da haka muna bautawa babu kenan. Shi yasa malamai suke yin karin magana suna cewa al-mu'attilu ya'budu adaman wal mujassimu wal mushabbihu ya'budu sanaman. Al-mu'attilu ya'budu adaman, wanda yake kore sifofi, Allah bai da sifa kaza, Allah bai da sifa kaza, yana bautawa babu kenan. Tunda abin da bai da siffa ta ainihin gani da ji da magana kenan babu shi kenan. Tunda babu shi, da kake kallon sallah ko alƙibla kana yin sallah kana bautawa babu kenan. Wanda kuma suke cewa an aka tabbatar ma Allah da siffa kaza, an kamanta shi da halittu, sai malamai suke cewa al-mushabbihu ya'budu sanaman, wanda yake kamanta Allah da halittu kuma yana bautawa gunki kenan. Suna cewa ai Allah yana da siffa ta fuska amma irin ta halittu, su kuma ana kiransu mushabbiha. Allah yana da siffa ta ido amma irin ta halittu, ana kiransu su wa'annan mushabbiha. Su kuma wa'ansu nau'i ne daga cikin nau'ikan yan gida. Mun fahimta da kyau? Nau'i ne daga cikin ainihin nau'ikan yan gida. To malaman Ahlus sunna suna jajircewa ne wajen sai an tabbatar da Allah yana da siffa, sai an tabbatar da Allah ainihin yana da sunaye, sai an tabbatar da Allah kaza. Saboda ne? Saboda idan aka ce bai da wa'annan siffofin, to an ce babu shi kenan. Kenan lazumin babu shi kuma muna bautawa babu ne, ba mu san abin da muke bautawa ba. Mun fahimta da kyau jama'a? To wannan shine mataki na ainihin huɗu game da gudanar da ayoyin da suka zo suna magana game da ainihin sifofin Allah da sunayen Allah ainihin cikin Alƙur'ani mai girma. Daga cikin malamai wanda suka ainihin raddi da yan bid'a suka kwankwaso irin wayannan shigoyin da suke kawo, shine Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti a cikin littafin shi mai suna Manhaj wa Dirasat li Ayat al-Asma'i wa Sifat. A cikin wannan ainihin littafin yayi bayanai masu ɗimbin yawa. Daga cikin bayanai yake cewa Allah subhanahu wataala shi ya tabbatar ma da kanshi wa'annan sifofin. To ku da kuke cewa Allah bai da siffa ko siffan shi iri kaza ne, yanzu kuna son ku ce kun fa Allah sanin karan kanshi kenan. Tunda Qur'ani maganan Allah ne, kuma duk mun imani da cewa Qur'ani maganan Allah ne, kuma a cikin Alqur'ani ne Allah ya fito ya bayyana da wa'annan sifofi din. Mun fahimta da kyau? Ya fito ya bayyana da wa'annan sifofi, sai kuma sai ya zama aka samu wasu kuma suna cewa ba su yadda da yana da wa'annan sifofi din ba. Wannan shine dangane da ainihin sifat da kuma abubuwan da ake son kowane musulmi ya kuduce ainihin cikin zuciyar shi. Sannan abin da ya shafi babun asma'i wa sifat yana da faɗi. Akwai kuma masail iri-iri masu yawa. Akwai masail waɗanda ma bai kamata a kawo su a nan ba saboda yawancin wanda suke wajen yara ne ko ɗaliban ilimi kaza kaza. Amma ana kawo irin wa'annan ne saboda a wayar ma mutane da kai, a kawo shubaha sai a gurgurguza irin wa'annan shubahohin da suke kawo, dan ya zama kowane musulmi yana da aƙida ingantacciya. Ranar kiyama zai je fuskanci Allah, Allah ya maraba da shi. Saboda ne? Saboda yana da aƙida da tauhidi irin na annabawan Allah. Gini akan irin wannan ilimin na ilmul kalam da wannan ilimin na ainihin ilimin falsafa da ilimin mantiki, sai aka samu waɗansu jimshiƙan malamai wanda sun ƙara rayuwarsu suna yin karatu, amma ba su yi karatu karatu na ainihin tauhidi na annabawan Allah ba, ba su yi karatu karatu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai suka je irin wayannan malaman suka ruɗa su. Za ka zo wurin malami dan bid'a za ka karatu, sai ya ce ma me za ka karanta? Sai ka ce za ka karanci tauhidi ne. Sai ya ce to yanzu yana son ka mai bayanin karan kanka, kanka yake son ka mai bayani, kai karan kanka kai waye? Sai ka ce ai kai dogo ne.
Ko ka ce kai gajere ne, sai ka ce yanzu ai kana mun bayanin gangan jikinka kenan. Dangane da zatin jikinka fa da kuma ruhin jikinka ba ka mun bayanin shi ba. In ka nuna nan, ka nuna kirjinka kenan. Kirjinka ka nuna, shi kuma ya ce kai bayanin kanka. In ka nuna kanka zai ce ai nan kanka ne, ai kanka ba shi ba ne jikinka gaba ɗaya, ba shi ba ne kai. Karan kanka ake son ka bayani. Sai ka ruɗe, sai ka rasa bayani. Shikenan. To a lokacin kuma ka ruɗe, za ka buƙaci ka ce Allah ba malam ya ma bayanin waye karan kanka, kana son ka fahimta daga gare shi. Sai ya ce ma tun da yanzu ka kasa gane karan kanka, to kuma kake son ka gane Allah madaukakin sarki? Shi kenan sai a ruɗa ka, sai a yi ta karantar da kai aƙidoji na ashariyanci, na tijjaniyanci, na kaza na kaza. Sai a ɗauko son shehi sai a dasa a cikin zuciyarka. Sai a ɗauko son wani waliyi na ƙarya sai a dasa a cikin zuciyarka. Shikenan sai a ce yana da karama, yana da sifofi iri kaza, yana da kaza iri kaza, yana da kaza iri kaza, yana da kaza iri kaza. To sai a ɗauko siffofi waɗanda siffofi ne na Allah da ayyukan da Allah kaɗai yake, sai a ba wannan shehi, sai a ba wannan waliyi. Sai kuma baka san Allah ba, baka san sunayen shi ba, baka san siffofin shi ba, baka san ayyukan shi ba, baka san komai game da Allah ba. Saboda lokacin da ka je a koya ma ilimi game da ka san waye kake bautawa, sai aka ji koya ma, sai aka ruɗa ka, sai ka ruɗe. Shikenan. Da haka in ka tashi sai ka dinga kiran shehin nan da wayansu abubuwa, irin abubuwan da Allah kaɗai ake kiran shi da shi. Shine irin wannan waƙoƙin da kuka ji suna fitowa a kwanakin baya, ana cewa wane in yaki Allah ne bai haifa ba a haife shi ba, lam yalid wa lam yulad kaza kaza. Irin wayannan waƙoƙin da suke fitowa saboda ne, saboda ai ba su san Allah ba ne, ba a koya musu tauhidi mu annaba wanda zai sanar da su waye Allah ba. Da haka sai aka ɗauko san inyasi sai aka sa a cikin zuciyarsu, sai aka ɗauko san shehi sai aka sa a cikin zuciyarsu. Da haka ko da su ɗauki wannan shehin su kai shi martaban Allah ba za su damu ba. Me yasa? Saboda ba su san Allah ba. Shi yasa malamai suka tashi farko sai su karantar da ɗaliban su tauhidi. Ɗalibi ya zama ya san Allah, ya jiru duk wani shubha da za a kawo mai game da ainihin imani da tauhidi na musulmi, to yana da ainihin amsa da zai bayar game da wannan. Yana da amsa da zai bayar game da wannan. Za su ce manzon Allah bai san gaibu, manzon Allah ya san gaibu, manzon Allah ba mutum ba ne. Ayoyi kuma ga yana a Qur'ani masu yawa suna tabbatar da cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Abubuwan da Allah ya sanar da manzon Allah kafin manzon Allah ya sanar da wayansu, wani abubuwan gaibu ne. Amma yana faɗan masahabbai, ya faɗan maluma, to wannan abubuwan sun tashi da ainihin gaibu. Amma cewa manzon Allah ya san gaibu, irin yadda za a ce ga wata tururuwa ta kullo daga wuri kaza, ga wani abu ya kullo daga wuri kaza, ma'anar shi kaza, wannan manzon Allah bai san wa'annan abubuwan ba. Danganta manzon Allah zuwa ga irin wa'annan abubuwan na ƙasa ne, ba daraja ba ne. Dan Allah yana cewa ne, Allah a cikin Alƙur'ani yana cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. An tambayi manzon Allah, mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah cewa yaushe ne za a tashi alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka tambaya bi ko wanda ya tambaya sani ba. Aya ta zo a cikin Alqur'ani tana cewa qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ba wanda ya san gaibu a cikin sammai da ƙasai sai dai Allah, kuma halittu ba san ko yaushe ne za a tashi alkiyama ba. Ina fatan mun gane jama'a. To wannan shine dangane da wayannan abubuwa. Shi yasa idan aka zo aka karantar da kai wayannan tauhidin, aka karantar da kai shigoyi, aka wayan ma da kai game da shigoyin da yanda ake kullowa da kuma yanda ake ba da ansa a ilimance, a qur'anance da ainihin sunna, shikenan sai ya zama duk wanda zai zo ya bakar da mutane da wayau da tunani da buga misali da amfani da hankali, to bare iya kama ka ba. Saboda ne? Saboda ka san wa'annan abubuwa a ilmance. Saboda ne? Saboda ka san Allah subhanahu wataala, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin shibohin da suke kawowa har wa yau, suna cewa manzon Allah ya yi waƙa. Suna cewa manzon Allah ya ce ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Suna cewa wannan waƙa ne, kuma ai manzon Allah ya yi waƙa. Manzon Allah bai yi waƙa ba, hasali manzon Allah bai taɓa buɗe bakin shi ya yi waƙa ba. Me dalili game da haka? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yuhiqqa al-qawla 'ala al-kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul shu'ara yana cewa wash-shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Mawaka halakaku ne ko suke bin mawaka. Sannan manzon Allah ba a sanar da shi waƙa ba, kuma waƙa bai dace da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wayannan su ne dangane da ainihin wayannan abubuwa wanda za a ainihin tattauna su game da ainihin abin da ya shafi wannan. A abu na gaba wanda za mu yi tsokaci game da shi jama'a shine abubuwan da yake da alaƙa da abubuwan da wasu daga cikin malamai suka samu kansu a ƙarshen rayuwarsu suna ainihin kai komo tsakanin imani da ainihin kafirci, tsakanin gaggatawa da ainihin ƙaryatawa. Me yasa? Saboda ba su je sun koyi karatu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su je sun koyi tauhidi irin tauhidin annabawa ba, sun je sun koyi tauhidi ne na mutakallimuna. Ana cewa al-kalamu fil qudrati, al-kalamu fil kaza, al-kalamu fil kaza, al-kalamu fil kaza. Wayannan suna ake cewa mutakallimuna. Shi yasa Imam Tahawi yake cewa fa yatazabzabu bayna al-kufri wal iman wat tasdiq wat takdhib wal iqrar wal inkar muwaswasan ta'ihan za'igan shakan la mu'minan musaddiqan wala jahidan mukazziban. Duk wanda ya samu kanshi za a so mai alqur'ani ya zo yana tabbatar da kaza, ba zai ce yayi imani kai tsaye ba, zai ce zai sa hankalin shi ko tunanin shi ya gano wannan abu. To babu shakka ƙarshen rayuwar shi zai samu kanshi a cikin yadda wa'annan malaman suka samu kansu a ciki. Irin suwa? Irin su ne al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali, al-Imam Abu Al-Ma'ali Al-Juwayni, irin su Khasru Shahi da ainihin Abdul Karim Al-Shahrastani. Wa'annan malamai ne wanda suka tashi suna koyon ilimi na addinin musulunci, amma da suka tashi sai suka je wajen ainihin malamai da suke koyi irin wa'annan tauhidin. Sai sa ake cewa kada a je wurin malami dan bid'a a karatu. Me yasa? Saboda duk yanda zaka je wurin malami dan bid'a ka karatu, shi ya san yanda ya zuba ma wannan bid'a ta shi, ka sani ko baka sani ba. Kada a je wurin malami iri kaza a karatu, ba kowace islamiyya ne za a sa yara ba, sai islamiyya iri kaza. Wani irin akidoji ake karantar da yaran ku a cikin islamiyoyin ku da kuke kai yaran ku ba ku sani ba? Wani irin tauhidi ba ku sani ba? Wani irin malamai ba sani ba? Wani irin tunani ne malaman suke da shi game da ainihin Allah ba sani ba? Kawai dai yara suna son islamiyya, an kai su islamiyya. Kana son ka yi karatu, ka damu sai ka yi karatu, duk malamin da kake so kawai sai ka je ka same shi, shikenan kawai sai ka je ka ci gaba da koyon karatu a wajen shi, shikenan. Ana nan ana nan sai ya zama ka dawo cikin Ahlus sunna, amma kuma kana faɗa da ustazai yan uwanka. Saboda ne? Saboda wancan malamin ya kai sama guba ta bid'a kai baka sani ba. Sai ka ce ka baka son a dinga magana akan wayannan yan dabi'u, baka son a dinga magana akan yan shi'a, baka son a dinga magana akan khawarij yan Boko Haram, baka son a dinga magana akan mu'tazilawa, jamawa da sauransu. Me yasa? Saboda bid'ar da ta shiga ranka ta sa kana ganin wai bid'a tana da wata daraja. Sai a ce to ai in an yi magana akan tauhidi za a zo ne a ce wani kafiri ne, wani musulmi ne, wani mumini ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Wannan an samu wani babban malami wanda yake professor ne a ilimin tauhidi da suna ainihin Salih ibn Abdullah al-Fawzan, sharhin da ya masarar sunna da Imam al-Barbahari. A cikin sharhin yake cewa ana yawan faɗi in aka zo aka sa littafin tauhidi za a kafirtar da musulmi wane, za a ce musulmi wane kuma ainihin mumini ne. In aka zo aka sa tauhidi, in aka zo aka sa aqida, Za a dinga ainihin cewa wani ɗan bid'a ne, wani ɗan sunna ne. Ba haka ka a karanta da tauhidi. Shi yasa yanzu yawancin masallatai ba a karanta da tauhidi. Me yasa? Saboda an samu wasu daga cikin ƴan tsiraru wanda yake su ƴan tsiraru ne, na farko dai su ba su karatu ba, kuma su ba za su bari a yi karatu ba. In aka zo aka sa tauhidi, sai su ki bari ma a karantar ma da tauhidi. In kuma za a sa, sai a samu wani tsoho wanda zai zo ya buɗe yana jan bakin bakin yana jan shi. In ya tashi kuma fassara sai ya karatun kawai yan jarida sai a wuce. To lallai wannan sharri ne jama'a. Yanda ake suke bayyana aƙidojin su ƙarara, to haka mu ma sai mun bayyana aƙidojin mu ƙarara, kuma sai an yi bayanin su, kowa ya ji su, kowa ya san cewa wannan shine bata, wannan shine shari'a, wannan shine daidai, wannan shine ainihin ba daidai ba. Mun fahimta da kyau jama'a? To daga cikin wayannan malaman, kamar yadda na mana bayani a baya, ilmul kalam da ilmul falsafa ya gini ne kawai akan tunani da hankali. Shi yasa da wuya ka iya yin magana da wani ɗan bid'a sai ya kawo ma abu da ya shafi tunani. Sai Allah ya daidaita akan aiki, sai ce yanzu kama Allah wuri kenan, kama Allah wuri kenan. To Ahlus sunna ne kai dan ustazi ne asuwaki ne karatun Bulugul Maram, kana yawo da Qur'ani mai zuwa kana hadda, ba karatun tauhidi, shikenan sai ka rikice, shikenan sai ya kawo ma shi boyi, sai ka dawo kana kokonto. A Allah ya daidaito akan al'arshi, kama Allah wuri kenan. A kai ka fara daga bakin ka aka ji, yanzu ne kai ka fara cewa amma Allah wuri, amma ni ban fara ba. Yanzu ka ce yana sama bai kasa kenan, sai mu ce Allah shi ya tabbatar ma kansa ainihin ya daidaitu kuma yana sama. Yanzu cewa bai kasa ko bai gabas ko bai kudu ko bai arewa ko bai yamma, wannan tunani shi kanshi ba wanda ya baka yancin kai irin wannan tunanin. Wa ya sa ka kai irin wannan tunanin? Sai su ce to ai al'arshi halitta ne. Kafin Allah ya halitta al'arshi a ina yake? Tunda an ce Allah ya daidaito akan al'arshi, to al'arshin halitta ne. Kafin ya halitta al'arshin a ina yake? A ina ya daidaito kenan? Sai mu tambaye su, kai da kake cikin mahaifiyarka, kafin ka zama mutum a cikin mahaifiyarka a ina kake? A ina kake? Baka sani ba, baka sani ba. Kenan baka da ansa game da karan kanka kenan, kuma sannan kana son kai tambaya game da Allah wanda yake shine madaukakin sarki. Aina su ne shigoyi kaɗan daga ciki, kaɗan kenan daga ciki wanda suke kawo sun su karkatar da mutane. Alal aƙalli abin da za a ma shine a sama kokonto game da Allah. Ka fara tunanin ai Allah yana ko'ina, ka fara tunanin Allah bai zuwa kan aishi ba, ka fara tunanin ai Allah bai da wannan sifofin, ya zai a ce Allah ya sifofi kaza, ai an kamanta shi da halittu. Shi kuma wanda yake cewa an kamanta Allah da halittu, da za ka ce fuskar shi irin fuskar kare ne ko fuskar jaki ko fuskar kaza, ba zai yadda ba. Kuma kare yana da fuska, jaki yana da fuska, kuma duk fuskoki ne, amma bai sa a kamanta shi da fuskar wani halitta kaskantacce. Amma kuma shi yana kamanta Allah mahalicci da fuskar halittu. Kuma Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal. Wa'annan ayoyi suna tabbatar da cewa kenan idan muka ga ayoyi a cikin Alƙur'ani suna tabbatar da sifa, sai mu tabbatar da su, amma ba mu san yaya suke ba, saboda Allah bai bayyana yaya suke ba, amma mun imani saboda Allah ne ya faɗa. Amma yaya sifofin suke ba mu sani ba, amma mun imani. To daga cikin irin wa'annan malaman wanda suke amfani da irin wannan ilimin wajen karkatar da mutane game da tauhidin annabawa, su ne a ƙarshen rayuwarsu suka dawo suna nadama, a ƙarshen rayuwarsu suka dawo suna ainihin takaici game da gashi yanzu sun yi furfura, sun furfure, sun tsufa, amma ba su san Allah ba. Sun yi furfura, sun furfure, sun tsufa, amma sun yi amfani da ilimin tunani da hankali da wayo da dubara da logic da ne wajen fahimtar Allah. To gashi yanzu a ƙarshen rayuwarsu kuma su in aka ce ma Allah nawa ne ma ba sani ba. Sauran suka ce Allah ɗaya ne, akwai dalilan da suke bayyana mu cewa Allah yana da yawa, ko Allah uku ne, ko Allah biyu ne. Mun fahimta da kyau? To shine suka yi wayansu waƙe, suka yi wayansu maganganu a nan wurin, suke ainihin cewa nihayatu iqdamil uqul wa iqal wa ghayatu sa'i alamin dalal Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa hasilu dunyana azam wa bal. ولم نستفد من بحثنا طول عمرنا سوى أن جمعنا فيه قيل وقال. Mun fahimta da kyau? Wai nihayatu iqdamil uqul iqal, ƙarshen gabatar da hankali, ƙarshen gabatar da hankali, kace zaka gabatar da hankali wajen sanin Allah ko to iqalu, kana makanka da baibayi ne kawai, kana saura kanka ne da igiyoyi. Wa ghayatu sa'i alamin dalal, mafi rinjayen maganganun halittu fata ne. Yawancin abubuwan da halittu suke zuwa suna faɗa, halittu su ce kaza, su ce kaza, to yawanci bata ne, ba daidai ba ne. Saboda ne, saboda an karkace game da manhajin annabta, an koma manhajin tunani, manhajin hankali, manhajin buga dalili, manhajin dabara, manhajin kaza. Wa lam nastafid min ba'thina tuli umrina, ya ce ba mu amfana da komai ba a wannan binciken da muka yi tsawon rayuwar mu, cewa an jama'a na fi da qalu, fa sai kai mun ce wani yake, suwana sun ce, suwana sun ce, suwana sun ce. Wannan shine Fakhruddin Razi, yana ɗaya daga cikin ainihin malamai na kimiyya da fasaha na ainihin addinin musulunci. Suna kiran shi Rhazes, Rhazes suke ce mai da ainihin turanci. Fakhruddin Razi ke manya babba ne daga cikin ainihin wanda suka ainihin kafa wannan ilimin. Daga ciki akwai wani tsoho wanda ake kiran shi Abdulkarim Shahrastani. Abdulkarim Shahrastani wannan tsoho ne wanda yake ya tashi koyon ilimi na addini, amma sai ya wajen malamai biɗa sai ya koya, sai ya koyi fiqh a wurin malamai yan biɗa, sai suka cika shi da ainihin rudani da hayaniya. Sai ya koyi tauhidi a wurin malamai na yan biɗa, sai suka cika shi da rudani da hayaniya. Usulul fiqh na mutakallimuna, lugar arabiyya na mutakallimuna, duk wani ilimin da zai koya sai zai koyi irin wannan ilimi wanda aka gurɓata shi da wannan hayaniyar. Law kana kaza la kana kaza, law kana kaza la kana kaza, a ce ma ai da kaza ya kasance kenan kaza zai kasance, da kaza zai kasance kenan kaza zai kasance. A ƙarshen rayuwar shi sai shi ma ya ruɗe ya rikice. Yana da littafi da ya sa mai al-fisal wal mihal, al-fisal wal milal, al-fisal wal milal na Abdul Karim Shahrastani. Ɗayan littafin shi kuma al-fisal wal mihal ne fil ahwa'i wal mihal. To da ya tagumi sai yake wayannan waƙen yana yin ainihin takaici game da halin da ya samu kanshi. Yake cewa la'amri laqad tuftu al-ma'ahid kullaha wa sayyartu tarafi bayna tilka al-ma'alim falam ura illa wadi'an kaffa ha'ir ala zaqani aw qali'an sanna najimi. Shine ke cewa la'amri, ina mai rantsuwa da rayuwata, laqad tuftu al-ma'ahid kullaha, duk makarantu da ake koyan ilimi na je na zagaya garin, na koyi ilimin usul fiqh, na koyi ilimin lughar arabiyya, na koyi ilimin hadisi, na koyi ilimin kaza, na koyi ilimin kaza, amma duk na je na koya ne irin na mutakallimuna, ma'ana irin wanda aka cika shi da rudani da hayaniya da ainihin tunani. A zuwa na karantar da kai abu ka kasa gane abin da ake son a karantar. Ko ka saurara kana jin karatun wani malami a rediyo, ka ga yana ta wasa da hankali, ya yi can ya dawo can, ka rasa gane wani ne yake son ma ya karanta ne. Ko a zo a buɗe littafi a sai ana yin tafsiri, tamsiri, a zo ana yin tamsiri, amma kuma kaga tamsiri shi ba a gane me ake son a karantar, saboda an cika shi da rudani da hayaniya. Ai ta yawo da kan kwakwalwarka, kanka ma ya ciwo, ka kasa gane me ake son a karantar da kai. Shi ne ke cewa la'amri, ina mai rantsuwa da rayuwata, laqad tuftu al-ma'ahid kullaha, hakika na je makarantun ilimi da wuraren da ake koyan karatu gaba ɗaya. Wa sayyartu tarafi jana tilkal ma'alim, wa inna ilmomin da na koya na kada ido na yi maraja. Ma'ana da ya je koyo karatun bai zauna ba, sai da ya zauna yayi maraji'ar karatu, ya fahimta, ya iya, ya kware. Amma ga shi yau ya tsufa, lokacin da ya kamata ya sami yaƙini game da Allah da yake bautawa, lokacin da ya kamata ya sami yaƙini game da musulunci, amma kuma a yanzu ne yafi kowane lokaci a yin rikicewa da ruɗewa. Yace falamura gashi ba a gani na illa wadi'an kaffa ha'irin ala zaqani, Face na sanya tafin hannuna ala zakani akan ainihin haɓa na ha'irin, na ruɗe, na ruɗe, ban san ma ni ne nake kudu cewa ba. Aw qali'an sanna nadimi, ko kuma gashi ina ainihin kwankwasan kaina, ina ma kaina lankwashi saboda takaici game da abubuwan da na samu kaina na irin wayannan ilmomin da na ainihin je na koya. Ina fatan mun gane. To sai aka samu wani malamin sunna, sai yake mai raddi akan wannan waƙan da yake cewa, sai yake cewa: la'allaka amalta tawafa bi ma'had rasuli wa man laqahu min kulli alim. Yace me yiwa amalta tawafa bi ma'had rasuli, duk wa'annan makarantun da ka je ka cewa baka je makarantar da za a koyar da kai ilimi irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wa man laqahu min kulli alim, da kuma duk wani mai ilimi da ka haɗu da shi ka ainihin fa'idantu da shi, baka ga wanda zai koya ma ilimi na tauhidi irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ka samu kanka a cikin ainihin rudani. Wannan shine Abdul Karim Ash-Shahrastani. Daga ciki akwai wani malami da yake cewa: laqad ta'ammaltu at-turuq al-kalamiyya wal manahij al-falsafiyya fama ra'aytuha tashfi 'alilan ولا تروي غليلا، ورأيت أقرب الطرق طريقة القرآن. اقرأ في الإثبات الرحمن على العرش استوى، إليه يصعد الكلم الطيب، واقرأ في النفي ليس كمثله شيء ولا يحيطون به علما. ثم قال: ومن جرب مثل تجربتي عرف مثل معرفتي. Yace laqad ta'ammaltu al-turuq al-kalamiyya, na lura da hanyoyin da malaman ilmin kalam suke bi wajen batar da mutane mafi yawa. Na zauna na yi nazarin su, na karanta su, na fahimce su. Wal manahij al-falsafiyya, da manhaji tsarin da malaman ilmin falsafa da mantiki suke bi, duk na zauna na ainihin bi wa'annan abubuwa. Fama ra'aytuha tashfi ghalilan, fama ra'aytuha tashfi alilan, ban ga tana warkar da mai illa ba. Duk wanda yake da wani damuwa ban ga tana warkarwa ba. Wala tarwi ghalilan, haka wanda yake da tsananin kishi ba ta warkar da wanda yake da tsananin kishi. Wa ra'aytu aqrabu turuq tariqatu alquran, sai na ga hanyar da tafi kusanci ita ce hanyar alqur'ani. Iqra fil isbat, wajen tabbatar ma da Allah sifofin shi, ka karanta ar-rahmanu ala al-arshi sawa, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, zuwa ga Allah ne daɗaɗan maganganu suke ainihin tafiya na zikiri, karatun alqur'ani, ambato, zuwa ga Allah ne suke kamba suke ainihin tafiya. Wa qira'a fi nafi, in zaka kore ma Allah wani abu kuma ka karanta wannan ayar, laysa kamithlihi shay'un, ba wani abu irin Allah a cikin sama da ainihin kafa. Sannan wala yuhituna bihi ilma, halittu ba za su iya kewaye ainihin ilimin Allah ba, ba su iya tattaro ilimin Allah ba. Wannan shine ainihin Fakhruddin Razi wanda ya waɗannan maganganun a ƙarshen rayuwar shi. Amma sai dai a yanda aka karanto tarihi an bayyana cewa a ƙarshen rayuwar Fakhruddin Razi ya tuba, ya aje wannan ilmomin da ainihin ya amfani da su, saboda a cikin yawancin malamai magabata zai yi wuya a samu malami wanda ya shiga cikin bidi'o'i da shirkiyat irin yadda ainihin Razi ya shiga. Razi ya shiga ainihin cikin abubuwan da ya shafi bokanci, sihiri da abubuwan da suke da alaƙa da mantiki da falsafa, duk wani hayaniya da ruɗani ya shiga. Amma a ƙarshen rayuwar shi ya tuba, shi ne yake ainihin wayannan maganganu. Ina fatan mun gane. Haka Malam Abul Ma'ali al-Juwayni, Juwayni wanda ainihin yake da littafin al-Waraqat, Imam al-Haramain, shi ma ga nan ya ƙarshen rayuwar shi, shi kuma sa hannun shi yayi akai haka, yana cewa: alwailu libn al-Juwayni in lam yarhamuhu Allah. Alwailu libn al-Juwayni, azaba ya tabbata ga Ibn al-Juwayni idan Allah bai mai rahma ba. A ƙarshe yace: wa ha ana za a mutu ala aqidati ajaiz mai sabo. Kashi yau zan mutu akan aqidojin tsofaffin ne sabo. Ne aqidojin tsofaffin ne sabo? In ka samu tsohuwa ka ce mata Allah ya daidaito akan aiki, za ta ce ta yadda, ta yi imani. An ka ce mata Allah yana sama, za ta ce ta yadda, za ta ce yana ƙasa, ba za ta ce yana ko ina ba. Mun fahimta da kyau? Ba za ta ce yana ko ina ba. To Abul Ma'ali al-Juwayni shi ma A ƙarshen rayuwar shi yayi nadama game da irin wa'annan ilimomin. Me yasa? Saboda yana ɗaya daga cikin wanda suke amfani da hankali, suna gabatar da hankali akan nassoshi na ainihin Alƙur'ani. Saboda cewa suke yi, ai da Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in 'alim. Da Allah ya ce ba wani ganawa mutane biyu da aka zama, Allah ya ce ya zama shine na uku, mutane uku shine na huɗu, mutane huɗu shine na biyar ɗinsu. Suka ce kenan wannan yana tabbatar da Allah yana ko ina. Malaman suna suka ce a wannan ba gaskiya ba ne, dan su suna cewa ne Allah yana ko ina da zatin shi. Shi yasa suka ce a ittihadiyya ko ina Allah yana wurin. Shi yasa an kace Allah yana sama sai ce to dai kasa kenan, gashi kuma an ce ma kullu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. To wani irin ma'iyya ne wannan? Ma'iyya ne ainihin ilmiya. Allah yana tare da halittu ne duk inda suke da ilimin shi, ba da zatin shi ba. Wanne dalili ne ya nuna mana haka? Shine ƙarshen Allah ya ce, ƙarshen ayar Allah ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da komai. Kenan duk abin da wasu suke aikatawa, su biyu ne, su uku ne, su huɗu ne, su biyar, Allah yana da ilimi game da wannan abubuwan da suke aikatawa. Ina fahimta mun gane wannan abubuwa. To Abul Ma'ali Al-Juwayni shi ne daga cikin wanda suka fada cikin wa'annan. Sannan akwai Shamsuddin Al-Khasrushahi. Al-Khasrushahi yana ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Fakhruddin Razi, shi ma ya fara cikin wa'annan ainihin bidiyoyin. A ƙarshen rayuwar shi ya ainihin tuba game da wannan bidiyoyin. Yana yin waƙe yana cewa fika ya ughliqatul fikri hala amri wa qada umri safartu fika al-uqul safarat fika al-uqul kuma rabihat illa ala safari. Yayin da yayi waƙe yana bayani akan cewa ya wahala, ya daɗe yana wahalar da kanshi game da irin wannan, amma ba abin da ya samu shi wahala kawai. A ƙarshe daga cikin malaman da suka samu kansu cikin bata sakamakon amfani da wannan ilimin na tunani da hankali, a aje Qur'ani da hadisi a gefe, a ce Alqur'ani suna karantar da zahiri ne, amma kuma akwai wani ilimi na baɗini. Akwai al-Imam al-Khawanji, al-Allamatu al-Khawanji, da ya zo rasuwa shi ma ainihin yayi bayanai irin wayannan. Malamai suka ce duk wanda ya samu kanshi a irin wayannan rudani da irin wayannan hayaniya na 'yan biɗa wanda suke zuwa su buga kan musulmi, su buga kan mutane, su ruɗa su game da ainihin aƙidodinsu, su ruɗa su game da ainihin musulunci, su ruɗa su game da tauhidinsu. To ga wata addu'a wanda ake son kullum mutum in ya tashi cikin dare zai karanta, shine Allahumma rabb Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila fatir as-samawati wal ard alim al-ghayb wash shahada anta tahkumu bayna ibadika فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Wannan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo a cikin Sahih Muslim, wanda malamai ke da cewa manzo Allah kasance in ya tashi cikin dare yana karanta wannan addu'a. To duk wanda ya samu kanshi cikin rudani da hayaniya, ya rasa gane menene daidai, to sai ya dinga karanta wannan addu'a. Ina fatan mun gane, sai ya dinga karanta wannan addu'a. Kuma abin da ake son kowane musulmi ya riƙe shine abubuwa guda biyu. Na farko, duk wanda zai kawo ma wata aƙida game da musulunci, game da Allah, game da imani, game da kaza, ka tabbatar ya kawo ma dalili a Qur'ani ko a sunna. Ka tabbatar ya kawo ma dalili a Qur'ani ko a sunna. Idan babu dalili, ka aje mai maganar ba za ka ta ba. Sannan kuma a sunnar kuma sai ya zama ainihin ingantacciya, sai ya zama hadisi ingantacce. Kada ka yarda wani zai kawo ma tunani ko ra'ayi ko son zuciya ka karɓa. In ya ce ma kira Ahlus sunna shi da kaza, dan akwai wanda suke, akwai yan gidan da suke ce ma kansu su ma Ahlus sunnati ne, ai su ma Ahlus sunnati ne. Akwai ash'ariyawa da suke ce ma kansu Ahlus sunnati, amma kuma suna da aqida ash'ariyanci. Ina fatan mun gane, suna da aqida ash'ariyanci. Da muka je muka yi wa'azi akan ash'ariyanci da ire-iren wa'annan yan bid'a, Sai in biɗa suka sa fika suna rabi, suna cewa ai Imamun Nawawi ma ba ash'ari ne, Ibn Hajar ma yana da aqidan ash'ariyanci. Mun fahimta da kyau? To, Imamu Nawawi ahlus sunna ne salafi, amma sai dai an samu wani ɗan wurare ne kawai wanda ya ɗan karkace daga manhajin salafiyanci, sai ya koma manhaji na ash'ariyanci. Shi ma haka Ibn Hajar yana yin tawilin sifat, amma kuma malami ne wanda malaman ahlus sunna sun karɓe shi. Kenan a jimillance za a iya kiransu ahlus sunna, amma a tafsilance ba suna da guba ta ainihin irin wannan aƙidojin. Shi yasa akwai abin da ake so shine ka yi imani da duk abin da ya zo cikin Alƙur'ani. To lazimin ka imani da abin da ya zo cikin Alƙur'ani shine duk wata aƙida wanda aka kawo ma aka fassara ma ita, in dai Alƙur'ani ne, sai ka imani da ita in kai musulmi ne. Duk aƙidar da aka kawo ma a cikin ainihin hadisai, sai ka imani da shi in hadisin ya inganta. In bai inganta ba kuma sai ka aje shi a ainihin hadisi. Wannan shine saƙonmu, kuma wannan shine wasiyar da muke ma kowane musulmi ya ainihin riƙe Alƙur'ani da sunna. Duk wanda zai kawo ma dalili ko wata aqida ko wani tauhidi, ya kawo ma Alƙur'ani sunna, Alƙur'ani sunna, dalili a Qur'ani ko sunna. Sannan duk wanda zai ɗauko aya ya ce zai karkatar da ma'anarta ko sai ai ba zahirin ake nufi ba, ana nufin baɗini. Annabi Musa yana da ilimin zahiri, ilimin shari'a. Khidir yana da ilimin mene? Ilimin baɗini. Shi yasa Khidir ya kasa ainihin wani yaro, Annabi Musa ya ce laqad qatalta nafsan menene bi ghairi nafsin laqad jita shay'an imra. Ka kashe wani rai ba tare da rai ba, ka zo da wani abu mummuna. Saboda yana amfani da ilimin zahiri, ilimin shari'a, shi kuma wancan yana amfani da ilimin baɗini. To, ku karanta ainihin tafsirin Qurtubi na al-Imam Qurtubi Abu al-Anbari, ku ji abin da ya faɗa game da tafsirin wa'annan ayoyi. Ya kawo gidan wa'annan mutanen, sannan kuma ya yi raddi ne ainihin zafi game da irin wa'annan abubuwan da yan biɗa suke sa su ce an gama ayoyi a Qur'ani wanda suke tabbatar da ilimin zahiri da ilimin baɗini. Ba wani ilimin baɗini jama'a, ba wani ilimin baɗini a cikin addinin musulunci, ba wani ilimin a cewa zahiri baɗini, babu wannan. Ilimin shari'a shine ilimi tabbatacce ingantacce, kuma ana samun shi a Qur'ani da sunna ne kawai. Shine wasiyar da manzo Allah yi. Ku karanta hadisin Irbad ibn Sariya wanda ya cikin Sahih Muslim, wanda sahabi ne yake manzo Allah ya musu wasiya. Manzo Allah ya ce a can ƙarshe ƙarshen wasiyar da ya musu, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Ku yi riko kawai da sunnata. Shi kenan, kai riko da Alqur'ani, kai riko da sunna. Amma wai a buga kanka a ce wai baɗini zahiri, wannan kawai za a ruɗa ka ne a ainihin kawo wasu abubuwa na hayaniya da rudani insha Allah ta'ala. To, ina jin anan zamu.